عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah Ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kirarinsa. Wanda Allah Ta'ala ya kare shi shine mai cikakken wanda ya samu kariya, wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata a bisa manzansa Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama da talikai, da alayensa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Baya kama sauraronmu a cikin wannan shiri na kundin tarihi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau za mu yi magana akan tarihin sahabbai manya guda uku, na farko Abu Ayyub al-Ansari, na biyu Suhaibur Rumi, na uku kuma shine wato Tanimud Dari. Sahabi na farko Abu Ayyub al-Ansari, cikakken tarihinsa ya zo a cikin Siyar min A'lamin Nubala, juz'i na 2 shafi na 404, da kuma Ɗabaqatu na Ibn Sa'ad juz'i na 3 shafi na 485, da kuma Usdul Gaba juz'i na 2 shafi na 94, da Tarihul Islam juz'i na 2 shafi na 327, da Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar Asqalani juz'i na 3 shafi na 56. Abu Ayyub al-Ansari yana cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama masu daraja da girma, wanda ya zama mai masaukin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a Madina. Lokacin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya isa Madina, kowane sahabi ya yi fata, ya yi guri, ya so a ce Annabi ya sauka a gidansa. To ashe babban wannan daraja ta saukar Annabi a gida ta tabbata ne ga wannan sahabi, shi Allah ta'ala ya karrama ya ɗaukaka ya zama shi ne mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko ba ƙaramar daraja ba ce a ce manzon Allah ya sauka a gidanka, ba ƙaramin matsayi kake da shi a wajen Allah da Annabi ba a ce da Annabi ya hijira gidanka ya fara sauka. Wannan daraja ce da Abu Ayyub al-Ansari ya samu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka a gidansa. Wannan babban daraja ce da matsayi, kamar yadda wato sauran malaman tarihi suka faɗa, har suna sanya wannan ya zama ɗaya daga cikin darajojin da Allah ya ba wannan sahabi wato Abu Ayyub al-Ansari, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sauka a gidansa. Cikakken sunansa shine Khalid bin Zaid bin Kulayb. Khalid bin Zaid, shi Abu Ayyub al-Ansari sunansa Khalid bin Zaid bin Tha'labata bin Amr bin Auf bin Ganmin al-Khazraji an-Najjari al-Badri as-Sayyid al-Kabir. Wannan shine taken da Imam Zahabi ya masa a cikin Siyar min Alamun Nubala. A ruwaito hadisi 155 daga gare shi. Bukhari da Muslim sun haɗu akan hadisi 7. Bukhari shi kaɗai ya ruwaito hadisi 1, Muslim kuma shi kaɗai ya ruwaito hadisi 5. Sauran kuma wato sun haɗu a kai wajen ruwaya daga gare shi. Lokacin da Abdullahi ɗan Abbas yana gwamnan Sayyidina Ali a Basara, sai ga Abu Ayyub al-Ansari ya zo, sai Abdullahi bin Abbas ya ce masa, yau zan yi maka alkhairi sakamakon saukar da kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidanka. Abdullahi ɗan Abbas ya ɗauko dukkan abin da ya mallaka kaf ya ba wa Abu Ayyub al-Ansari, ya ce wannan tukuici zan maka akan sakamakon saukar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kai a gidanka. Aka duba aka ga abin da ya bashi ya kai dinari 40,000. Ya ce wa Abu Ayyub al-Ansari, karɓi wannan tukuici ne na jin daɗin da muke yi na saukar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kai a gidanka. Ibn Ishaq ya ce da shi aka yi taron Aqaba na biyu, wannan taro da aka kulla yarjejeniya na karɓar musulunci da taimaka Annabi sallallahu alaihi wa sallama wajen ci gaba da wa'azi da aka yi da mutanen Madina. To da shi aka yi taron na biyu. Haka Ibn Sa'ad ya ce ya je dukkan yaƙuƙuwan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, kuma yana cikin bodyguards na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya auri Safiya, Sai da washe gari da ya fito daga ɗaki ko gida, sai ya ga Abu Ayyub al-Ansari a tsaye da takobi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, yaya haka? Yace, na zo ne maka gadi, domin wannan da ka aura asalinta daga Banu Isra'ila take, to ina jin tsoron kada wani abu ya faru, shi yasa na zo in maka gadi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya murmushi ya kalle shi. Mutum ne mai sadaukarwa, mutum ne mai tsoron Allah, kuma yana cikin manyan sahabban da ba za a manta da su a tarihi ba sakamakon gudunmawa da suka bayar wajen yada addinin Musulunci da kare shi. Ya yi shahada a yaƙin buɗe Kuskantiniya a shekara ta 52 bayan hijira. Wannan shine a taƙaice tarihin wannan babban sahabi. Mai son ƙarin bayani da yawa sai ya koma cin waɗancan littattafai: Siyar a Alamun Nubala, juz'i na 2, shafi na 404, da kuma Ɗabaqatu bin Sa'ad, juz'i na 3, shafi na 485, da Usdul Gaba fi Ma'arifatis Sahaba, juz'i na 2, shafi na 94, da Tarihul Islam na Imam Zahabi cikin juz'i na 2, shafi na 327, da Al-Isaba na Hafiz Ibn Hajar Asqalani, juz'i na 3, shafi na 56. Za a samu cikakken wannan sahabi wanda ya samu yarda Allah, kuma ya samu girma da daraja, kuma ya samu shahada a ƙarshen rayuwarsa, kuma ya zama mai masaukin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine darajarsa, Allah ya ƙara masa yarda. Sahabi na biyu shine Suhaibur Rumi. Suhaibu yana cikin manyan sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama waɗanda suka ɗanɗani wahala a hannun Qurayshawa. Yana cikin mutanen da suka musulunta a farkon kari, waɗanda ake kiransu as-sabiquna al-awwaluna. Suhaibu cikakken sunansa shine Suhaibu bin Sinan bin Malik. Asalinsa ko ana masa alkunya da Abu Gassan ko Abu Yahya. Ana danganta shi zuwa ga ƙasar Rum, a ce Suhaibun Rumi. Duk da asalinsa Balarabe ne, saboda Rumawa sun kai hari yankinsu a lokacin yana ƙarami, suka kama shi a matsayin fursunan yaƙi, ya girma a can cikin ƙasar Rum. Wannan ne yasa ake kiransa Suhaibun Rumi, amma ba wai asalinsa mutumin Rum ba ne. A'a, an zo ne aka kama shi yana yaro a matsayin fursunan yaƙi, aka kai shi ƙasar Rum, ya girma a hannun Romawa. Wannan ne yasa ake kiransa da wannan suna na Suhaibun Rumi. Amma asalinsa a wani yanki ne mai suna Ninawa a cikin asalin ƙasar Mosul, daga ƙabila da ake kiranta Namiru bin Qasitin, daga wannan yanki ya fito. To shine ake masa alkunya da Suhaibun Rumi. An ce mahaifinsa ma'aikacin sarkin Rum ne. Lokacin da Farisawa suka kawo hari aka yi yaƙi, to shine su Rumawa cikin waɗanda za su ribace sai suka haɗa da ɗansa, sun ɗauka bawa ne, sai aka tafi da shi a matsayin fursunan yaƙi. To daga baya aka kawo shi yankin Maka, aka sayar da shi a matsayin bawa ga wani mutum mai suna Abdullahi bin Jud'an al-Qurashi Tamimi. Shi ya siyi wannan sahabi a matsayin ya siyi bawa, kuma ya tsaya a hannunsa a matsayin yana yin bauta. Game da Alhafiz Ibn Asakir ya kawo cikakken nasabarsa, inda yake cewa Suhaibu bin Sinan bin Malik bin Amru bin Uqail bin Amir Abu Yahaya, ko ana kiransa Abu Gassan Annamiri Ar-Rumi Al-Badari Al-Muhajiri. Sunan mahaifiyarsa Salma bintu Qu'aid, sunan mahaifiyarsa kenan shi Suhaibun Rumi. Lokacin da Suhaibu zai yi hijira, sai Qurayshawa suka ce da shi, wallahi ba za ka fita daga garin nan da komai ba, domin lokacin da ka zo garin Maka baka mallaki komai ba. Ya ce, to idan na bar muku duk abin da na mallaka, za ku ƙyale ni na yi hijira? Suka ce, eh, za mu ƙyale ka kai hijira da sharaɗi in ka ban mana dukkan abin da ka mallaka. Al-Imam Ahmad ya rawaito ya ce, marral mala'u min Quraishin ala Rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wasallama wa indahu Khabbabun wa Suhaibun wa Bilalun wa Ammar, faqalu aradita bi ha'ula'i? Fanazala fihim wala tudrud allazina yakhshawna rabbahum bil ghadati wal ashi. Imam Ahmad ya rawaito mana cewa wasu manyan Qurayshawa sun wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin Khabbabu da Suhaibu da Bilal da Ammar suna tare da shi. Sai suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu ka yadda a ce waɗannan su ne abokanka, su ne na kusa da kai, bayan babu wasu masu daraja da yawa a cikinsu? To sai Allah ta'ala ya saukar da aya yana cewa kada ka kori waɗanda suke kiran Allah ta'ala dare da rana suna nufin fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ruwaito cewa Marra al-mala'u min Quraish ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa indahu Khabbab wa Suhaib wa Bilal wa Ammarun, faqalu: "Aradita bi ha'ula'i?" Fanazala fihim. Yace wata rana manyan Qurayshawa sun wuce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana tare da waɗannan sahabbai, da Khabbab da Suhaib da Bilal da Ammar. Sai suka ce, "Yanzu ka yadda waɗannan su ne abokanka?" Sai Allah ya saukar da aya ta 51 zuwa ta 58 a cikin Suratul An'am, yana umarta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zauna da waɗannan manyan sahabbai waɗanda su suke ganin su a wulaƙance, talakawa ne, ba masu kuɗi ba ne, ba masu arziki ba ne. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haƙuri ya zauna da su haka, su ne suke tare da alkhairi. Haka Ibn Sa'ad ya ruwaito a cikin juzu'i na 3, shafi na 227 zuwa 228, ya ce anna Suhaiban hina arada alhijrata qala ahlu Makka: "Ataitana su'ulukan haqiran fataghayyara haluk." Qala: "Ara'aytum in taraktu mali amukhalluna antum sabili?" Qalu: "Na'am." Fakhala lahum malahu, فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال: "ربها صهيب، ربها صهيب." Haka na Ibnu Sa'ad ya ruwaito mana cewa Suhaib lokacin da yake nufin yin hijira, sai mutanen Makka suka tare shi, suka ce, "Ka zo mana nan garin baka da ko sisi, kana wulaƙantacce, yanzu gashi kayi arziki, don haka ba za mu yadda ka fita da arziki daga Maka ba." Sai ce, "Yanzu idan na ban muku dukkan dukiyar da na mallaka, za ku ƙyale ni na hijira na tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?" Suka ce, "Eh." Ya ce, "To, ga ta can, ku je kuɗi ba." Suka tattare dukiyar nan gabaki ɗaya, suka kwashe, suka tafi da ita. Don haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Suhaibu ya iso Madina, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare shi yana cewa, "Rabiha Suhaib, rabiha Suhaib, Suhaibu ya yi riba, Suhaibu ya ci riba, Suhaibu ya ci riba." Haka Ibnu Sa'ad ya ruwaito ta wata hanyar da isnadi da'ifi a cikin Dabaqat, ce ya zo juz'i na 3, shafi na 228, lokacin da Suhaibu zai yi hijira suka tare shi, sai ce, "Ya ku shawa, kun san ni gwanin harbi, ga kuma kwarmi na cike yake da kibiya, ga kuma takobi na a rataye. Idan na harba kibiya ba za ta sauka ba sai akan ɗayanku. Kafin ku kashe ni sai na kashe da yawa da cikinku. Me dalilin da yasa za ku hana ni yin hijira tare da kun san ni da wannan ƙwarewa a wajen harbi da kuma wannan ƙwarewa a wajen aiwatar da takobi? In kuna son kanku da arziki, to ku ƙyale ni." Sai suka ce, "Kuɗinka duka za ka ba mu sai mu ƙyale ka." Sai ce, "Idan na ba ku duk abin da na mallaka, za ku ƙyale ni na yi hijira na tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama?" Suka ce masa, "Eh." To ya gaya musu inda dukiyarsa take a ɓoye da wacce take hannunsa, duka ya tattara ya ban musu. Shine Allah ya saukar da aya, wa minan nasu man yashri nafsahu ibtigha maradatillah. Cikin mutane akwai wanda yake siyar da kansa don neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Sahibu mutum ne mai karamci, mai ƙwazo wajen ibada, mai haƙuri, mai ƙarfin zuciya da juriya, bai san raki da nawa da kasala ba. Lokacin da Abu Lu'lu'ata ya soki Sayyidina Umar a cikin masallaci, shine ya ci gaba da yin limanci a Madina kafin a zaɓi khalifa. Yana cikin mutum uku da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Idan ka fusata su, haƙiƙa ka fusata Allah." Kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Abubakar, yana na Riyadu Salihina, wanda Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi mai lamba ta 2504, lokacin da Abu Sufyan ya zo Maka a lokacin an yi sulhu. To shine suka gamu da shi, sai suke cewa, "Lalle takubban Allah ba su ɗauki rabansu ba a jikin maƙiyan Allah." Sai Sayyidina Abubakar ya zo ya ce, "Yanzu babban Baƙuraishe kamar Abu Sufyan kuke gaya wannan magana?" To shine labari ya ishe wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai ya ce masa Sayyidina Abubakar, "Haƙiƙa idan ka fusata su, haƙiƙa ka fusata Allah." Sai Sayyidina Abubakar ya dawo da gudu, ya zo ya same su, ya ce, "Ya ku ’yan uwana, waccan magana da na gaya muku ta fusata ku?" Suka ce, "A'a, ba ta fusata mu ba." Ya ce, "To, alhamdulillah." Su ne manyan sahabban da Annabi ya ce, "In ka fusata su, to ka fusata Allah." Ma'ana an kai fushi da su, Allah zai fushi da kai. Suhaib ya rasu a Madina a cikin watan Shawwal shekara ta 38 hijira. Malam Wasit ya ce shekararsa 70 a duniya. Malam Almada'ini ya ce ya rasu yana da shekara 73. Malam Faswi kuma ya ce ya rasu yana da shekara 84. A ruwaito hadisi 30 daga gare shi. Musulun ya ruwaito uku, Shine mai lamba ta 181 da ta 2999 da kuma hadisi mai lamba ta 3005 wanda aka kawo kissar Ashabul Ukhdud. Wannan duka hadisai ne da aka rawaito daga wannan babban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi na uku shine Tanimud Dari. Tambaya wannan wani ya rubuto tambaya yana cewa, don Allah malam, ina so a yi min bayani akan wannan sahabin Tanimud Dari, daga Isma'ila Usman Kwanar Jaba. Tanimud Dari yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Addari ɗin wata ƙabila ce daga Lakmu, daga Ya'arubu bini Kahtan, ɗaya daga cikin tushen Larabawa guda uku. Don a can baya mun yi bayani cewa asalin tushen Larabawa yana komawa ne zuwa ga jijiya uku. Akwai al'arabul ariba, Larabawan da can can, akwai al'arabul ba'ida, Larabawan da suka ƙare, akwai al'arabul musta'ariba, Larabawan da suka zama Larabawa, wato wanda suka fito daga zuriyan Annabi Ismaila ɗan Annabi Ibrahim, su ake kira al'arabul adnaniyun. Sannan waɗancan kuma 'yan asalin ƙasar Yaman ana kiransu al'arabul qahtaniyun. To ane masa laƙabi da Abu Ruqayya, alkunyarsa shine Abu Ruqayya, cikakken sunansa shine Taimumu bin Aus bin Kharija bin Sud bin Jazima al-Lakhami al-Falastini, wato asalinsa mutumin ƙasar Palestine ne. Ya musulunta a shekara ta 9 bayan hijira. Tanimu Dari mutum ne mai zuhudu da ibada, mai yawan karatun Alƙur'ani. Yana sauke Alƙur'ani duk kwana 7, wato duk shekara yana sauke Ƙur'ani sau 52, kamar yadda Ibn Sa'ad ya rawaito a cikin juz'i na 2 shafi na 335. Ibn Asakir ya rawaito cewa ya taɓa soke Alƙur'ani a raka'a ɗaya, wata doguwar raka'a yayi sai da ya sauke Alƙur'ani a cikinta. Yace ya taɓa yin haka kaɗan su cikin Tahzibu Ibn Asakir juz'i na 3 shafi na 359. Tanimu Dari ya rawaito hadisi 18, ɗaya daga ciki Sahihu Muslim, shine mai lamba ta 2942. Yana cikin malamai masu wa'azi a lokacin Sayyidina Umar kafin fitowar liman. Yakan yi wa'azi a masallaci kafin fitowar liman ranar Juma'a a lokacin Sayyidina Umar, kamar yadda ya zo a cikin Tahzibu Ibn Asakir juz'i na 3 shafi na 360, kamar yadda kuma Imam Dabarani ya rawaito mai lamba ta 1239. Yana cikin manyan hafizan Alkur'ani wanda su suke bayan da sallar tahajjudi a lokacin Sayyidina Umar. In azumi ya zo, to Tanimu Dari yana cikin limaman asham waɗanda suke bayan da sallar tarawihi da ƙiyamun laili a cikin watan Ramadana. To da mata suka yi yawa a cikin masallaci, maza ma suka yi yawa, kamar yadda ya zo a cikin Muwatta Malikin, sai Sayyidina Umar ya ce to shi mata su koma gefe ana musu limancin su daban, ya sa kuma Tanimu Dari ya zama shi ne yake yi musu limanci, kamar yadda ya zo a cikin Ibn Sa'ad juz'i na 1 shafi na 267. Shi ne ya bayar da kisar Jassasa, wato wannan aljana ko wannan mata wanda wata dabba ce ko kuma wata dabba ce wanda take yi wa Dujal leƙen asiri, kamar yadda hadisin yana nan zungurere a cikin Sahihu Muslim. To Tanimu Dari ya ba da wannan kissar wannan Jassasa ɗin. Ya rasu a shekara ta 40 bayan hijira. Kabarinsa yana nan a nukuri da ake kira Bulata. Bulata, a nan aka binne wannan babban sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya bar tarihi kuma ba za a manta da shi ba akan irin gudunmawar da yawa addinin musulunci da kuma yadda suka sadaukar da kansu har addinin musuluncin ya kafu. To mun samu tambayoyi akan su wane ne ammomin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wanda suka hada uba ɗaya da mahaifin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ammomin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama akwai maza akwai mata. Maza ɗin su 12 ne, mata ɗin kuma su shida ne, waɗanda suka haɗa mahaifi ɗaya da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na farko akwai Al-Abbas bin Abdul Muttalib, akwai Abu Talib bin Abdul Muttalib, wanda shi Abu Talib sunansa Abdul Manaf. Sannan akwai Abu Lahabin, wanda shi kuma sunansa Abdul Uzza. Akwai Az-Zubairu bin Abdul Muttalib, akwai Abdul Ka'aba bin Abdul Muttalib, akwai Al-Muqawwim bin Abdul Muttalib, akwai Dirar bin Abdul Muttalib, akwai Qathum bin Abdul Muttalib, akwai Al-Mughiratu bin Abdul Muttalib wanda ake masa laƙabi da Hajal, akwai Al-Ghidanu wanda sunansa Mus'ab, Ko kuma Naufal. Akwai Al-Awwam bin Abdulmuttalib, akwai Hamza bin Abdulmuttalib wanda shine ƙaramin su. Wannan su ne ammomin Annabi sallallahu alaihi wasallama su 12 maza waɗanda suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar ‘'yan uwan mahaifinsa. Sai kuma mata ammomin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ƙannan koyayyen mahaifinsa, mata su kuma su shida ne. Akwai Safiya bintu Abdulmuttalib, ita Safiya ita ce mahaifiyar Zubair bin Awwam. Akwai Atika bintu Abdulmuttalib, akwai Barratu bintu Abdulmuttalib, akwai Umaimatu bintu Abdulmuttalib, akwai Ummu Hakim wacce ake kiranta Albaida bintu Abdulmuttalib, sannan akwai Arwa bintu Abdulmuttalib. Waɗannan su shida mata, kamar yadda a cikin Zadul Ma'ad fi Hadai Khairul Ibad na Ibnul Qayyim da kuma Siyar Min Alamun Nubala ya kawo tarihin waɗannan. Haka Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad cikin ammomin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafa duka waɗannan da muka kawo. Cikinsu akwai waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai kuma waɗanda suke uba ɗaya da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita Safiya a cikin tarihin Hamza mun ce sun haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da Hamza bin Abdulmuttalib. To waɗannan su ne su 12 maza waɗanda suka haɗa uwa uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Sannan kuma waɗannan su ne mata su shida waɗanda suka haɗa nasaba da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko dai uba ɗaya ko kuma uwa ɗaya uba ɗaya. To wata tace da Allah a bata tarihin Zainab. To Zainab ɗin biki faɗi wace Zainab ba, domin Zainab a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Zainab ɗin suna da yawa. A cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya kawo Zainab mai suna Zainab a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har guda 55. To ana da Zainab 55, wacce ake nufi daga ciki? Ko a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai Zainab guda biyu, akwai Zainab binti Jahsh, akwai Zainab binti Khuzaima. Sannan a cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai Zainab, mata Abdullahi dan Mas'ud sunanta Zainab. Zainab ɗin wato suna da yawan gaske, kas har gashi Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya kawo tarihin 55. Da haka ba za a iya tantancewa ba sai an ce Zainab wance, to sannan ne za a iya tantance wacce Zainab ake nufi, kuma da wannan ne Zainab ɗin za ta bambanta da sauran Zainab da suke wannan zamanin. To haka kuma wata ta ce wai akwai Fatima da yawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lalle akwai masu suna Fatima da yawa. In mutum ya duba cikin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba zai samu sahabbai mata da yawa da suke da suna Fatima. Don Fatima ko mahaifiyar mahaifin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sunanta Fatima, kakar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta wajen uba sunanta Fatima. Haka wasu ma sun ce kakarsa ta wajen uwa sunanta Fatima. Haka Fatima, akwai Fatimatu binti Qais, wata sahabiya. Haka suna ne wanda iya a wancan lokaci, kamar yadda yanzu ma muke gani a ƙasan nan ana ƙaunar Fatima sosai, saboda ita ce sarauniyar gidan aljanna, ita ce kuma wacce ta haifi Hassan da Husaini, su ne shugaban samarin gidan aljanna. Da haka za mu ga ana sa Fati, ana sa Binta, ana sa ta Rasulu, ana sa Fatima. Duk waɗannan sunaye ne na ita wannan ya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wacce aka yi mata bishara da cewa ‘'yar aljanna ce, kuma ita ce sarauniyar matan aljanna. To nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi. A madadin gidan Radio Freedom shashin addinin Musulunci wacce ta ɗauka mana wannan shiri, Hassana Salisu Abubakar, ni bai gabatar da wannan shiri Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن.